Gudana yanzu, abin da ke yawo a social media na magana da Mallam Musa Lukuwa ya yi na cewa iyayen Annabi na wuta. Da wannan matsalar ta jawo cece-kuce, ta tadda hankali, amma kuma wasu ba su da hujja akan maganganun da suke yi. Domin matsala ce ta ilimi. Matsalar ilimi kamata ya bar ta ga malamai. Bai yiwuwa a ce kahinta ɗaya ka bugun kwano, mesin ɗaya ka gina, amma harkar ilimi a ce kowa da kowa ya sa baki. Kamata ya a bar harkar ilimi ga malamai. To, ni Musa Lukuwa ko da baki ne ɗaya ya yi magana ban iya ƙaryata shi, balle in ƙaryata hadisin da ya kawo, kuma hadisin ga gashi ingantacce. Mutane suna ta cewa wai ni ni ce, ni ni ce, ni ni ce. To ni abin da zan ce shine zan jawo hankalin shi Malam Musa cewa hadisin da ya kawo hujja da shi ingantacce ne, amma ai tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. To shi wa ya tambaye shi? Sannan kuma aya katankan ta sauka. Allah yana kira ga mu'minai yana cewa la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Ku bar tambaya abubuwan da in an ka bayyana muku su su ɓata muku. To Allah ya hana ma a tambayi abubuwan da ka tunzura rayukan mu'minai. To ina ga kai ba a ma tambayi ka ba kai bayani. Shi ake hankali da nake yi ga Malam Musa. Malam Musa Lukuwa aƙidar mu guda, ra'ayin mu guda, fahimtar mu ce ta bambanta. Hadisin da ya kawo ingantacce na ba wurin musu gare shi, amma babu hikima ga faɗinsa. Domin me? Domin shi Annabi an tambaye shi ne. Dole kuma an ka tambaye shi ya faɗi, kamar yadda Allah ce in tas'alu anha hina yunzalul Qur'an tubda lakum. To abin da an ka ce kada a tambaya, don me an ka ce ka a tambaya? Don kar ka faɗi. To ya za ka faɗi ba a ko tambaye ka? Sannan ina jan kunni su kuma ga masu shishigi ga malamai. Bai yiwuwa wanda ba ahalin ilimi ba ya zo yana sa baki ga harkar ilimi, kuma har ya ce yana iya yin ta'addanci ga wani malami. Sauran malamai su ma su sani cewa faɗa da Musa Lukuwa faɗa na da malamai gaba ɗaya. Don ko kai kenan gobe ko jibi ka faɗi wata magana ta saɓa ra'ayinsu, kai ma ta'addancin za a yi. Haka mu yarda ana zagin malamai ko ana cin mutuncinsu. Da mu ɗiyan malamai ne. Duk sanda aka zagi Mallam Musa, jin ne kamar an zage ni. Saboda malami ne, kuma na san duk abin da ke ta alfarma ta gobe yana iya kyautatawa alfarma. Saboda haka ina kira shi Malam Musa irin waɗannan maganganu ya yi su akan hikima, kuma ya yi abin da ke kawo zama lafiya da kwanciyar hankali wanda bai tunzura mutane, su ko mutane da ba malamai ba su kama kansu ga abin da ya shafi ilimi. Wannan shi ɗaya ne abin da nake iya cewa.